Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Madarij Salikina ya kawo labari a cikin littafin nasa wanda a ƙarƙashin wannan bayani ya ce yuhka anna Iblis la'anatullahu ta'ala, akwai labarin da aka samu cewa Iblis ya taɓa bijirowa a radal Yahya bin Zakariya alaihi salam. Iblis ya bayyana ga Annabi Zakariya, Annabi Yahya bin Zakariya alaihi salatu wassalam. Annabi Yahaya yana daga cikin mutanen da suka fi kiyaye Allah a rayuwarsu. Ana cewa shine mutumin da bai taɓa saba ma Allah ba. Saboda haka sai shaiɗan ya fito gabansa. Sun haɗu, faƙala lahu Yahya, Annabi Yahaya ya ce masa, hal nilta minni shay'an qattu? Kai Iblis, tunda Allah ya haɗa mu da kai, barin tambaye ka, ka taɓa nasara a tare da ni? Ka taɓa nasara game da rayuwata? Ƙala, sai ya ce, la, ban taɓa nasara a kanka ba, in ji Iblis. Sai ce, illa annahu qudima ilayka ta'am, sai dai kawai akwai wani lokaci ɗaya tak aka kawo maka wani abinci, da aka kawo abincin lailatan da daddare, fashahaituhu ilaika, na dinga sa abincin nan ya zama mai sha'awa gare ka, na dinga ƙawata abincin da ƙamshi da wane ne, hatta shabita minu, ka dinga cin abincin sai da ka ƙoshi. To da ka ƙoshi, fanimta an wurdika, a wannan daren dai baka yi wurdi ba, in ji Iblis. Kaga bukatarsa ta biya. Da wannan daren dai baka yi wurdi ba. Idan an ce wurdi, wato ana nufin ibada da mutum ya ɗiba ma kansa yana yi a koda yaushe. Wannan shine yake nufi da cewa wannan daren Annabi Yahaya bai samu wurdi ba. To kuma Annabi Yahaya, Iblis yana faɗa sai ya tuna abin ya faru. Faƙala Yahaya, sai Annabi Yahaya ya ce, lillahi alayya, daga yau na yi alkawari Allah ashba'a min ta'amin abadan, ba zan sake cin abinci sai na koshi ba har abada. Daga yau, wato sai dai a taɓa ana sha'awar kuma sai a bashi. Ka taɓa shi kamar da manzon Allah ya ce, ‘yan lomomi kaɗan sai kai watsi da abincin, kuma gashi ranka na so. To wannan fa ita ce sunnar Manzon Allah. To da ya wannan alkawari, shi kuma shaidan sai bai ji daɗi ba. Sai shaidan ya ce, wa lillahi, ni kuma wa ana, ni ma lillahi alayya, na yi alkawari ma Allah, Allah an saha adamiyan abadan, ba dan sake nasiha ga dan adam ba. Kaga kenan wato tun da yayi nasihan da an yi watsi da abin da yayi, to shi ma ba zai sake nasiha. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya kawo wannan labari ya gwada mana illa guda, wato ta ƙoshi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya danganta ƙoshin ga sharri. Shi yasa manzon Allah ya danganta ƙoshi ga sharri.